Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da Allah ya ƙara sada mu a wannan lokaci. To insha Allah yau za mu ɗora akan irin gudunmuwar da muke bayarwa game da cututtuka tare kuma da fa'idodi na magunguna. To a wancan lokaci da ya wuce, sati 1 zuwa kwana 8, mun yi bayani akan hawan jini, hypertension kenan, ko kuma ka ce blood pressure, da irin abubuwan da suke haifar da shi da kuma shi ma irin abubuwan da yake iya haifarwa a cikin jikin mutum. To insha Allah dai za mu ɗan ɗora bayani akan, sannan kuma za mu shiga abin da ya shafi ɓangaren matsalar ciwon ido wadda ba mu taɓa yin program a kanta ba. Wannan matsala ta hawan jini idan ta yi ƙarfi takan iya taɓa wa mutum zuciya. Lokacin kuma da aka ce ta taɓa mutum zuciya, to kuma takan iya taɓa masa ƙwaƙwalwa. Tana taɓa wani ɗaki da ake kira da pituitary gland da kuma abin da ake kira da hypothalamus, wanda wannan su ne suke ba wa dukkanin wani organs taimako a lokacin da ya kasa. To a lokacin da aka ce ya fara zama chronic, ya taɓa ƙwaƙwalwa, to akwai abin da ake kira da thalamus, wanda su suka raba kan mutum gida biyu, ɗaya na hannun dama, ɗaya na hannun hagu. Once aka ce sun fara taɓa wannan hypothalamus ɗin, to zai zama da cewa mutum zai iya kamuwa da abin da ake kira da paralysis, wato ciwon ɓarin jiki. Sannan lokacin da aka ce an samu matsala ta wannan hawan jini, to yakan iya haifarwa da mutum matsala wacce a ɓangaren diabetes. Diabetes ɗin nan yana faruwa ne sakamakon yawan hawan jini a wani lokaci. Idan jinin mutum ya kai 170, 160, 180 zuwa 200, shine glucose ɗinsa yake yin sama. To daga nan sai mutum ya haɗu da wannan matsala ta diabetes. Idan ciwon sukari na diabetes ya ƙarfi, yakan iya taɓa ƙoda ya haifar da nephritis, sannan kuma yakan iya haifar da matsala ta ɓangaren ciwon hanta ma, wato abin da ake kira da infection da yake kama hanta, wanda yake kama tsakiyarta, tsagata, ko kuma ya kama dukkanin sassan jikin gabaki ta yadda za ta yi baƙi gabaki ɗaya. To wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani da za mu yi akan wannan matsala ta hawan jini insha Allah. To sannan kuma akwai matsaloli na ɓangaren abin da ake kira da matsalar eye problem, wato matsalar ciwon ido da kalolinsa. Idon mutum yana haɗuwa da matsaloli waɗanda suka fi zama major, wato manya kenan. Na farko akwai abin da ake kira da facial paralysis, wato ciwon ido wanda yake hana idon mutum ya juya nan ko kuma ya juya zuwa hannun hagu, sai idan ya juya da kansa gabaki ɗaya. Wannan matsala tana kama jijiyoyin idon mutum. Ƙwayar cutar bacteria tana kama jijiyoyin idon mutum, sai ta haifar masa da wannan matsala, sannan kuma da abin da ake kira da naman da yake riƙe da idon mutum, wanda kuma naman nan na kitse ne. Sannan akwai matsala ta biyu wadda ake kira da glaucoma. Wannan matsala glaucoma da ake kira da glaucoma matsala ce ta ciwon hawan jinin ido kenan, wanda yana faruwa sakamakon toshewar jijiyoyi waɗanda suke iya kaiwa ƙwaƙwalwa saƙon abin da idon mutum ya gani. To idan ya zamana cewa an samu shigar bacterias, to ana samun kumewa na jini a cikin wannan jijiyoyin, sai zaman cewa idan mutum bai farga ba ma jijiyoyin suka mutu, to daga nan zai iya samun makanta. Sannan abu na uku, akwai abin da ake kira da trachoma. Wannan matsala ta ɓangaren trachoma ita kuma tana faruwa ne wani lokacin da aka ce bacteria suna shiga idon mutum, suna affecting na jijiyoyi da kuma ɗakin da yake kula da maiƙo, wanda daga nan ne idon a gashin idon mutum yake iya kakkaryewa, ko kuma ya zamana cewa gashin giran mutum ma shi ma ya ringa ciccirewa.
Sannan akwai matsala ta huɗu wadda ake kira da myopia. Wannan matsala ta myopia ita kuma ce take faruwa sakamakon ita ma shiga wasu bacteria da again wadda take haifar da matsala ga idon mutum, ta yadda mutum zai ringa ganin dusu-dusu, ba zai ringa ganin abu yadda ya kamata ba, wanda a wani lokacin ma idan dare yayi mutum to yakan iya rasa ganin shi gabaki ɗaya, sai kuma idan washe gari yayi da safe wannan ganin nasa yakan iya dawowa. To waɗannan su ne matsaloli da suke faruwa ga idon mutum a taƙaice. Da kuma matsala ta biyar ita ce wanda ake kira da amblyopia, wato matsala ta biyar wadda mutum ita kuma ba zai iya ganin abin da yake can nesa ba, wadda ita ma wannan dai matsala ce ta bacteria da kuma shigar ƙwayoyin cuta cikin optical nerves, wato jijiyoyin da suke juya ido kuma suke kula da shi. Lokacin da aka ce wannan bacteria na infection sun shiga aljarasim, sai zama cewa mutum baya iya hango abin da yake nesa, sai wannan abun ya zo masa zuwa kusa, ko da ko a ce mutum ne ko rubutu ko siffar wani abu gabaki ɗaya. To a lokacin da aka ce mutum ya kamu ga ɗaya daga cikin wannan larurori, na farko dai masana kimiyya ta duniya, abin da suka fi ta ɓangaren addinin Musulunci da kuma ɓangaren Bature, sun ba da fatawa, musamman malamai na ɓangaren addinin Musulunci, idan har mutum yana so idonsa ya kasance mai ƙwari ko ya samu kariya ga rashin lafiyarsa, to ya kasance magani na farko yawan karanta Alƙur'ani. Sannan abu na biyu shine yin amfani da ruwan Zamzam, ka ringa ɗigawa a kowane lokaci, musamman idan za ka kwanta da daddare. Sannan ga wanda larurar ta faru da shi, yakan iya samun inibi ya matse ruwansa, ya kuma samu ruwan Zamzam ya haɗa ya ringa ɗigawa da daddare idan zai kwanta. Ana kuma samun matsarmamar tinkiya ga wanda ya da matsala ta rashin gani sosai ko kuma gani hazaza ko dusu-dusu, to akan ringa ɗiga wannan matsarmama a ido lokacin da za a kwanta kaɗan kaɗan. Sannan kuma ana yin amfani da ruwan cikin hantar raƙumi ga wanda ya haɗu da ɓangaren glaucoma. Ana matse ruwan ana ɗaga shi a kowane lokaci, to ana samun afuwa ga wannan matsala ta glaucoma. Sannan kuma mutum zai yawaita yin amfani da dukkanin waƴansu sinadarai da suke samar da sinadarin vitamin A, saboda vitamin A daman shi ido yake tafiya ta yadda yake ƙara idon ƙarfin gani da kuma lafiya. Kamar me? Kamar kifi yana ɗauke da vitamin A, kamar tumatiri akwai vitamin A a cikinsa, sannan kuma akwai lycopene. Sannan akwai dankalin Turawa, Irish potato, shi ma yana taimakawa ido. Sannan kuma akwai nono, sannan akwai yogurt, sannan akwai man shanu, sannan akwai hanta, musamman hantar raƙumi. To dukkanin waɗannan nau'ikan abubuwa suna ɗauke da sinadarin vitamin A wanda dama ido su yake buƙata. To a lokacin da aka ce mutum yana yin amfani da su, ko da a ce bai da wata matsala ta ciwon ido, to idonsa zai kasance mai ƙwari kuma yana ƙara wa idon nasa lafiya a kowane lokaci, kuma za su ringa ba shi kariya ga dukkanin wata ƙwayar cuta za ta shiga. To ga wanda kuma matsalar ciwon ta yi masa katutu, abubuwa da yawa suka haɗu a jikinsa, to yakan iya zuwa ya samu kalar kan kifi aƙalla kala bakwai. Misali kamar a ce kamar ka je ka nemo kan tarwaɗa, kan karfashi, kan sukumbiya da sauran kalolin dai kifaye irin su ragon ruwa, irin su bargi haka, duk waɗannan kifaye ne. To mutum zai irin kamar su shawa, to mutum ya je ya sisso su, ya cire kawunan, ya ɓare su, ya shanya su, su bushe. In suka bushe, to sai ya ƙone su. In ya ƙone su, to sai ya ɗebe tokar, ya zuba ta a cikin mazubi mai kyau, ya mai da ita kwalli. To wannan yana taimakawa dukkanin wani nau'ikan cuta, wala glaucoma ko myopia ko trachoma ko facial paralysis, insha Allahu. To wannan shine bayanin da za mu iya yi da kuma irin gudunmawa da muka bayar ta ɓangaren magani, insha Allahu. A taƙaice, ga dukkanin wanda yake neman ƙarin bayani ko tambaya game da wannan matsala da muka faɗa ta ciwon ido, to sai ya nemi mu a number waya kamar haka, ce 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, Sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.